Alhamdulillahi rabbil alamin. Ga wata Ramadan ta zo, wata mai cike da albarka, wata mai cike da faloli da yawa, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza dakhala shahru Ramadan futihat abwabus sama wa ghulqat abwabul jahannam wa sultil shayatin. Annabi yake cewa idan aka shiga watan Ramadan ana buɗe ainihin wato ƙofofin arziki, ana buɗe sama, ana kuma wa ghulqat abwabu jahannam, ana kuma kulle ƙofofin wutan jahannama, wa sultil shayatin, kuma ana ɗaure ainihin wato shaidanu kenan. Saboda haka wata ce da take da faloli da girma da daraja, wanda ya kamata duk wani musulmi ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya zage dantse wajen ribatan wannan wata, wajen yawan karatun Alkur'ani mai girma, wajen yawan zikiri, yawan taimako, yawan taimakon waɗanda ba su abin da su ci. Kamata ya yi duk wanda yake musulmi ya sani cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda wata Ramadan ta zo har ta fita bai yi aikin da Allah subhanahu wataala zai bashi aljanna ba, wannan Allah ya tsine masa. Ga kenan ya kamata duk musulmi ya sani cewa akwai waɗanda suka zo bana babu su za a yi wannan azumi, wani ya mutu kafin wani lokaci, bara kuma an yi da shi. Mu ma haka ta yiwuwa a yi da mu, ta yi kuma a yi ban da mu. Allah subhanahu wataala ka ba mu iko da sukan wata Ramadan muna musulmi masu imani. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan bil amni wal iman. Assalamu alaikum wa rahmatullah.